على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma a Qur'ani, a cikin kuma tafsirinmu na watan Ramadan na cikin shekara ta hijira 1446 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan shi da yau karatunmu na bakwai insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Allahu akbar. Wannan sura dama tana ta karanta mana ni'imomin da Allah ya mana ne don ta jawo hankalinmu zuwa ga kaɗaita Allah cikakke da kuma yarda da cikar kudura Allah subhanahu wata'ala don bauta mai hakikanin bautawa. Allah subhanahu wata'ala ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku inuwoyi mimma khalaqa, daga abin da Allah ya halitta. Inuwoyin da kuke gani, idan mutum ya sha rana ya ce bari ya ce inuwa ko gindin wani ice ko gindin wani bango ko wajen wata rumfa, to ba wai itace ke da inuwa ba, ba rumfa ke da inuwa ba, ba ga katanga ke da inuwa ba, a Allah ne ya aje inuwar tare da bangon don ya taimaki bayan su zuwa ga samun wannan sauƙin na in sun sha rana su zo su shakata a inuwa. Ai kun ga wannan ni'imar, alhamdulillah, guraren da ba su same ta ba suna wahalar rana ƙwarai da gaske, kamar irin ƙasashe masu sahara, akwai inda dajin da in ka shiga sai ka ci kilomita 10 baka ga wata babbar itaciya wanda za ka tsaya ka huta a gindinta ka sha inuwa ba, saboda ba itatuwa. Yan waɗanda za ka gani ba masu ba za su sai ka sha inuwa ba. Ga kuma gurin ya fi inda ba nan ba tsananin rana, ga wahalar tafiya, kuma ga shi ba itatuwa. Su kuma akwai ni'imomin da Allah ya musu a nan gurin wanda su kuma bai yi a wasu wajaje ba. Amma dai wannan babban ni'ima ce ka ji rana ka samu rana ta dame ka, ka ce ga inuwa can ka je ka huta, kuma sai ka huta ka ji daɗi, zufa ta tafi. Duk wannan ni'ima ce ta Allah, aiki ne na Allah. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Ba dan Allah ya yi inuwoyin ba, da ba inda za a je a wannan shaƙatawa kenan. Har inuwar ɗakinka duk dai inuwa ce da Allah ya halitta maka, ba wai ɗakin ke maka inuwa ba, a inuwar ce Allah ya halitta tare da ɗakin. Da Allah ya so sai ya cire inuwar ya bar ɗakin bai iya kange rana, da sai ya bar bukkar taka ba ta iya kange rana, sai ya bar rumfar taka ko da taka ba ta iya kange rana, ko itatuwan sai Allah ya yi su ba inuwa, kaga da ba a samu wannan ni'imar ba kenan. To amma cikin ni'imar Allah sai ya sanya wannan inuwoyin dan amfanin mu. Wa waja'ala lakum min al-jibali aknanan, kuma Allah subhanahu wataala sai ya sanya muku aknanan, ɗakuna.
Za ku shiga ku kwanta ku huta ku sha sanyi min aljibali, daga cikin duwatsu. Akwai ɓangarorin da suna da zafin rana ta wuce misali kuma ba su da itatuwa. To amma sai Allah ya hore musu su kwakwala dutse, su fasa dutsen, su yi ɗakuna a ciki. Ya su fasa dutsen su yi ɗakuna a ciki. Kamar Samudawa da suke wannan, in ka ko a hoto kaga irin hotunan gidajensu za ka ga haka suke. Kamar ƙaton dutse ne ya ga ƙofa ta gida. Dutsen na nan sai ba fashe shi aka yi, a kwakula dutsen a yi rami ciki ya ɓulle inda ake son a yi cikin sauri, kuma a cikin nan za ka ji sanyi. Bayan kuma akwai AC da abubuwa da aka sa, sai a tagwayen hanyoyi cikin dutse. Duk wanda Allah ya kai garin Makka ya gansu suna nan rututu da yawa. Dutsen yana nan, kamar yanzu misali muna da dutse nan Huntuwa. To in ka tafi nan ta bayan tasha kana so ka ɓulla Bagari, kawai sai a kwakula dutsen, kawai sai ka ɓulla can Bagari kai tsaye ta cikin dutse, ba sai ka kewaya ba. To suna nan da yawa a Makka. Allah duk subhanahu wata'ala ya sanya mana wannan inuwar da wannan hanyoyin dan a ji daɗin rayuwa a cikin dutse. Hatta dutsen ma ba a bar shi ba, sai an kwakule shi an yi abin da za a ji daɗin rayuwa. To duk aikin Allah ne. Waje alakum min aljibali aka yadda kaga wannan, to haka wasu gurare tun daga lokacin Samudawa, yanzu ma ba za a rasa masu yin irin wannan ba a guraren da suke. A kwarkwara dutsen a shiga ciki a yi ɗakuna, kuma ya zama ana shan sanyi duk lokacin da zafin rana ya dame su, su shi shiga da su ji ba maganar zafin rana sai sanyi. To duk aikin Allah ne. Waje alakum aljibali aknanan waje lakum sarabila taqikumul harra. Kuma Allah subhanahu wataala cikin neman shi ya sanya muku tufafi na auduga, na kattani, na roba, na menene na menene, tufafi iri-iri, taqikumul harra, wanda za su kare ku daga zafi. In ana zufa za su kare ku. Wannan kuma ijazi ne na Alqur'ani, takaicewa ne na balaga Alqur'ani, wato taqikumul harra wal barda, za su kare ku lokacin sanyi. A lokacin zafi akwai irin tufafin da za ku saƙa ya kare muku jin zafi da yawa. Lokacin sanyi akwai irin tufafin da za ku saƙa ya kare muku jin sanyi. Idan mutum na da tufafi da yawa ya san haka ko? Akwai waɗanda za ka ware sai lokacin zafi ka riƙa sawa, akwai waɗanda za ka ware sai lokacin sanyi ka fi amfani da su lokacin sanyi. Saboda wannan suna kare ma zafi, waɗannan kuma suna kare ma sanyi. To duk aikin Allah ne subhanahu wata'ala ya ba ku hikima, ya sanya muku wannan tunanin ku yi tufafi wanda za ku yi amfani da shi lokacin zafi da lokacin sanyi. Wa sarabila taqikum ba'sakum, kuma Allah ya sanya muku wasu tufafin su kuma na ƙarfe, su ne sulke, taqikum ba'sakum, wanda za su kare ku a wajen yaƙin ku. Sai a yi sulke na yaƙi wanda za ka sa daga ƙirjinka har wajen gwiwarka gwargwadon girman shi, yadda ko yaƙi za a yi sara da suka da caka mashi ba zai je jikinka ba, sai dai ƙarfe ne dama, rigar ƙarfe ƙasa za ta, in an ci jeho mashi ba zai kai jikinka ba, sai ya ƙare a ƙarfe. In an yi harbo kibiya, in an saro takobi, duk ba zai kai ga jikinka ba. Shine wa sarabila taqikum basakum, draw kenan, wato silkuna. Kamar yadda Annabi Dawud alaihi salam da Allah ya tashi ba shi sana'a, ya sanar da shi yadda zai riƙa yin riga ta yaƙi, yana Ya tausasa mai ƙarfe yana yi, yana saidawa don ya zama yana cin abinci da gumin hannun shi, ba cikin dukiyar gwamnati ba. Kamar yadda Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum liyuhsinakum ko lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wannan duk ni'ima ce ta Allah. Ya yi mana riguna waɗancan kala, kuma ya mana waɗannan riguna waɗannan kala na wajen yaƙi. Wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah subhanahu wataala ce kai in ka duba dai kowane ɓangare haka abun ke gudana. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum. Haka nan Allah yake ta cika ni'imomin shi dai gare ku ta bangarori daban-daban, waɗanda aka faɗi ma da wanda ba a faɗi ba. Duk Allah ya nemi muku wannan ne la'allakum tuslimun, dan ku miƙa wuya ga Allah, ku san dai Allah nan dai shine Allah, kuma guda ɗaya ne baya da na biyu. Ku tsaya ku bauta mai haƙiƙanin bautawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ke ta cika muku wannan ni'imomin. To ni'imomin Allah wanda aka sani da wanda baka sani ba duk suna nan. Yanzu in muka kalli wannan zamanin namu, ai ni'imomin malam, in aka tado da wani wanda ya kamar shekara 1000 da wucewa, ko aka taro bayan Allah sahabbai wanda suka yi gwagwarmaya kafa addinin nan, wahalhalun da suka sha da yadda duniya take a lokacin, in aka kawo mutum a wannan lokacin aka nuna mai wani ci gaba, ai sai ce alhamdulillah, Allah ya kawo mu gidan rahama aljanna. Ba haka ba? In ka kalli wahalolin da suka sha, to yanzu inda za a kai mutum a kai shi wani gidan ko wani hotel ɗin ya ga yadda abubuwa suke, za ka hau bene mai hawa 30 kana tsaye cik, ba sai ka taka ba. Ka je ka danna wani abu ƙofa ta buɗe, ka je ka shiga, kana garinku kana magana da wanda ke duk ƙasar da kake so kana magana da shi, kuma in ka so kana ganin shi. Duk wannan ni'imomi ne wanda suka bayan wanda suka gabace mu, irin ni'imomin da suka sha ba su kai ga irin wannan ba. Kullum Allah ƙarawa yake, ba cewa ya atamma ni'imatahu alaikum ba, ya cika ni'imar shi gare ku ba, yutimmu ya ce. Haka nan Allah yake ta cika ni'imomin shi gare ku, ma'ana yake cikawa, kullum yi yake yi. Yanzu zamanin sahabbai da har da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in sun taso daga Madina za su tafi Makka, tahiyar kwana 9 suke yi akan raƙuma da dawakai. To yanzu ko daga nan Hunto ka tashi kana son ka je garin Makka, awa nawa ne? Awa nawa ne? Da ka tashi daga Najeriya awa 4 ta 5 kana Makka. In ma da jirgin wucewa zai yi daga nan inda kake aka ɗauke ka, awa 5 kana cikin garin Makka, ga ka ga Ka'aba. Amma sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai sun yi tahiyar kwana 9 suna abin ga. Duk Allah yana ta cika mana ni'imomin shi. Da yanzu 'yan shekaru kaɗan nan ba da daɗewa ba, in kana da wani ɗan uwa ko da nan a Kano ne, kana so ka yi mai magana, sai dai ka rubuta takarda sai ka ba da a tai da ita ko? In aka tai da ita, sai ta kwana nawa, Allah kaɗai san kwana nawa za ta yi kantaje ko kantaje hannun shi. Sannan shi kuma in ya gani ya rubuta amsa, ya tunanin wanda zai ba, in ya ba da kuma ta kwana nawa kan ta zo gurinka. In wani abu ne da ake son a yi har ya wuce ma ba saƙon bai gama isa ba. To yanzu fa ba Kano ba, ko Amerika mutum yake, ko Ingila, ko Saudiya, ko wace ƙasa ta duniya, in wani saƙo kake so kai mai, in magana ce yanzu ka ɗaga waya minti 1, 2, 3 duka abin ya an gama. In ma rubutu ne ka rubuta a kwamfuta ko a waya, kana harbawa kan ka gama gyara wayar ka saƙon ya kai, ya gani ya abun ga, in amsa ce har ya baka. Wannan ni'imar ba mu kallonta? Ka gani? Kamata mu riƙa kallon wannan ni'imar. Saboda haka Allah na ta cika ni'imomin shi gare mu dan mu miƙa wuya mu san cewa Allah subhanahu wa dubi yadda Allah ya hore mana jirgin sama. Kamar yadda Allah ya ce awalam yarau ila tayri fawqa musafatin wa yaqbidun ko dubi jirgin sama shi ma yadda yake tashi ya kwashe duk mutanen da ke masallacin nan, akwai jirgin da zai kwashe mu baki ɗaya, kowa da katuwar jakar shi duk a zuba ciki, ya ɗaga shikenan ya ci kilomita ko dubu nawa ne ya aje mu gari guda da kayansu, jirgi ya kwashe ya kai su can.
Kafin wannan lokacin ba babban mu'jiza ce ta Annabi Sulaimanu ba, wanda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, Allah ya hore mai iska da shi da sahabban shi in suna son tahiya wani guri, iska za ta zo, zai yi katuwar shimfiɗa da a zauna kai iska kawai ta ɗaga su ta sama ta kai su har inda suke so su je, kuma su gama ta dawo da su. Allah ya ce guduwu ha shahrun wa rawahu ha shahr. In ta tahiyar ta safiya guda, wannan iska to ya kai tahiyar raƙuma da dawakai ta wata guda ce. Haka kuma rawahuwa in ta dawo da yamma kuma ta dawo da su inda za su. Kenan a wuni ta kai su inda za su, sai abin da za su ta dawo da su. Tana yin tafiyar da in a raƙuma ne ko a dawakai za a yi tafiyar wata biyu, zuwan wata ɗaya, dawowar wata ɗaya. To yanzu abin da jirgin sama ke yi ba irin wannan ba ne? Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa malamai suka ce duk wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi, to Allah ya yi ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwanjanta. Idan mu'jiza ce ga wani annabi, to amma yanzu kawai ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gani? To duk Allah ya ne mana wannan ne la'allakum tuslimun, dan ku miƙa wuya ga Allah, ku san cewa dai Allah shine Allah. Wanda bai gane Allah ta hanyar waɗannan abubuwan ba to bai da hankali, ba zai san Allah ba. Allah ka kiyaye mu. Mu je malam.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
To Allah subhanahu wataala ce fa in tawallau, ya Rasulullah, duk ka karanta musu wannan, ka jawo hankalinsu su gane Allah, su kadaita shi, su bauta mai. In sun yi imani alhamdulillah sun tsira. Fa in tawallau, in ko suka juya baya, duk abin da ka faɗi musu ba su yadda ba, sai abin da suka ga dama suke yi, rabi da su, ba a ce mu kai musu komai ba. Fa inna ma alaikal balagul mubin, iyaka abin da ke kanka wanda aka ɗora maka albalagul mubin, isarwa, isar da saƙo mabayyani. Ka fito fili ƙarara ka gaya musu abin da Allah ya ce, ka isar da saƙon Allah. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora ma, amma bai ɗora ma ka tirsasa su dole sai sun yadda ba. A ka faɗi dai, wanda ya ji daɗi ya ji, wanda bai ji daɗi ba ma shi ya sani. Wanda ya imani ya yi, wanda bai imani ba kuma ruwan shi tsakanin shi da Allah wanda ya aiko ka. Fa in tawallu fa inna ma alaikal balagul mubin. Na'am.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce in ma ba su yadda ba ƙyale su, kai ka isar. Ay ya'rifuna ni'matallahi, suna sane da ni'imar Allah, sun san ni'imar ta Allah ce. Thumma yunkiruna, amma kuma sai su riƙa musunta, suna nuna kaman ba Allah yayi musu ba, suna da wani Allah ba wannan Allah ba. A sun san ni'imar Allah, saboda inda za a ce wa ke musu ruwa, sun san ba gunki ba ne, Allah ne. Wa ya halicce ku, wa ya halicce sama da ƙasa? La yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Wa ke fitar da tsirrai? Za su ce Allah ne. To amma me yasa ba ku bauta mai? Kuma sai su ce a'a, suna da wasu gumaka wanda in sun bauta musu za su cece su wajen Allah. Ka ji wani batan basira. Ga direct, in ma gaskiya ne wancan din, ga direct kuma sai ka kama biye-biye. Eh, ga direct sai ka tafi kuma indirect, in ji turawa ko. Ga direct sai ka bar shi ka koma indirect, in ma gaskiya ne. Kai tsaye ka tafi wajen Allah kuma sai kai wasu biye-biye, ka bauta ma wani can daban kuma sannan shi ya kawo ka gurin Allah. Allah ya kiyaye mu. A bauta mu Allah kai tsaye. Yawa. Amma kuma wannan wasu na amfani da irin wannan damar cewa ana bin waliyai, ana bin wasu shehunnai kan wasu abubuwa don a samu yarda Allah. To akwai bambanci da masu bautar gunki, suna cewa liqarribuna ila Allah zulfa, suna bauta ma gunkuna don su kusanta su da Allah. To masu bin waliyai kan auradansu da irin karantarwarsu ba haka ba ne. Ai shi waliyi shi ma bawan Allah ne, bauta Allah yake. Kuma kai ma za ka zo ka ce to irin wannan bautar da yake yi kana sa ran ya samun yarda Allah a kanta, shi ma ya koya ma ka bauta ma Allah.
In ya koya ma abin da yake yi, ba sunan shi zaka kira ba, ba shi kake nihin kana bauta a kana bauta ma Allah ne. Shi matsayin waliyi ko shehi karantarwa da koyarwa da nuna hanya, shikenan. Da ya ma wannan kai shi ya fita, sai ka tafi kai tsaye sutura zuwa wajen bauta ba Allah. Shi ya nuna ma hanya ne kawai, jagora ne, ba wai shi kake bauta ma ba, kamar yadda suke cewa ana wasu na bautar waliyai, ana bautar Shehu ne. Wannan magana banza ce. Yawwa, shi waliyi ko shehi zai nuna ma ga yadda zaka bauta ma Allah. Ah, ba Allah ya ce a bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ya wajabta mana kuma bi shi saboda me? To an bi Annabi an bauta mai ne? Ai zaka bi Annabi ne ya nuna ma Allah, ya nuna ma yadda zaka bauta ma Allah. Shine ka yi biyayya ga Annabi kenan. To haka kowane wali inda na gaskiya ne, in ka bi shi to zai nuna ma yadda zaka bi manzon Allah, wanda in ka bi manzon Allah ka bi Allah, yadda zaka sadu da Allah lami lafiya. Shi ba bakin komai ya zai ce maka yake ba, shi ma yadda kake neman yadda Allah, shi ma haka yake neman yadda Allah. To me laihi ada? To amma saboda shi in an mai da addini siyasa, duk abin da ke cutar da mu kenan yanzu. Addini ya zama siyasa, kowanne sai ya bullo da nashi, yana neman ya kwashi mutane, a ce shi ma kaman fati fati. An mai da addini kaman fati fati. Wannan kuma mugun saɓon Allah ne. An ruguza da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai da addini fati fati. Magabata sun yi mazhabobi, sun yi ɗariƙu daban-daban, sun yi manufofi daban-daban, fahimta iri-iri, amma ba a samu irin wannan a ce wancan ya ce mu wancan kafiri, wancan ya ce mu wancan kafiri. Ko an same su ma, to abu ne wanda aka ɗauke shi ba daidai yake da musulunci ba. Hatta kai ga wannan ba zai iya sallah can wancan masallacin ba, wannan ba zai iya sallah wancan masallacin ba, wannan ba zai iya karatu gun wancan malamin ba. Wannan duk ƙirƙira ne, mai da addini siyasa ne, mai da addini siyasa ne. Masallaci na Allah ne. Tun masallacin da za a karanta, za mai sallah, masu sallar musulmi ne, za a karanta Fatiha, za a karanta Alqur'ani, za a yi sallah yadda manzo Allah ya zo da ita, za a kammala. Amma kuma sai a ce a nan kai ba nan, nan ba daidai ba ne, kai can za ka je. Kuma can ma an ka je irin wannan za a yi. Me wannan in ba siyasa ba? Siyasa ce kawai ta addini. Maimakon mutum in zai siyasa ya je ya shiga PDP ko APC ko wacece ko wacece, ka je can kai ta siyasar ka. Amma in addinin musulunci za ka kai addini kawai, addini na Allah guda ne, ba sai ka yagi wata al'umma ka ce kai ga taka ba. Wannan ma ya yagi wata al'umma ya kirkiri wani shaidanci ya ce ga nashi, wannan ma ya yagi al'umma ya kirkiri wani shaidanci ya ce nashi ba ne. Wannan shaidan ake ma aiki, ba Allah ba, ba annabi ba. Domin aikin Allah, aikin manzo Allah shine a haɗa al'umma guri ɗaya, a dunkule, a haɗa kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa wa atasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ko wala takunu kalladhina tafarraqu wa talafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Duk ganin Allah na gaya wa cikin Alqur'ani. To amma kuma an ɗauki wannan a matsayin kawai ka samu mabiya, kai ma a ce kai ne, kai ma sunan ka ya fito, da ka ƙirƙiri wata lalata da kai ka san ba haka ba ne, amma dai ta haka ne kake ganin zaka ja mutane, kawai sai ka tafi, saboda ba Allah ka nufa ba, duniyar ka kake so. To wannan kowa dai fa quli wa quli malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Kowa ya aiki yadda ya ga zai yi, Allah na nan yana kallon kowa, kuma duk a gama gurin shi za a koma, kuma shi zai yi hukunci. Saboda haka mutum da ya ƙoƙari ya tsaya ma addinin Allah, ya kyala 'yan siyasa addini, 'yan waɗancan kahirai ne, waɗancan mushrikai ne, wannan masallacin na daidai ne, wancan masallacin ba na daidai ba ne, in jiwa ba in ji annabi ba, ba in ji Allah ba, in ji ka kai wato. To Allah ya kiyaye mu. Fa in tawallaw fa inna ma alayka balagh. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Suna sanar da ni'imar Allah, sun san Allah ke yin komai, amma thumma yunkiruna, sannan suna musunta kuma su nuna kaman ba Allah ne ba. Wa aktharuhumul kafir, mafi yawan su kafirai ne. Eh, duk wanda yake musun ni'imomin Allah, bai yadda ya bauta ma Allah shi kadai ba, ya zama kafiri. Allah ya kiyaye mu.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan, ko Ka ambata musu ya Rasulullahi, akwai rana nan, rana tana nan tana zuwa. Yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, akwai ranar da za mu tada mai shaida daga kowace al'umma. Kowace al'umma za mu tada annabinta ya ba da shaida akan saƙon da aka bashi ya isar, kuma wace irin amsa aka bashi. Zai shaida akan mutanen shi, amsawa suka yi ko ƙaryatawa suka yi. Sannan kuma thumma la yu'zanu lil ladina kafaru, sannan aka gabatar da shaida cewa ga abin da ya faru, dama Allah ya fi kowa sani. La yu'zanu lil ladina kafaru, ba za a ba da wani izini ga waɗanda suke kafirai ba a ce ku kare kanku. Ba irin duniya nan ne ba a ce ga laifinka ko kana da yadda za ka yi ka kare kanka. Ba kare kai ga kafiri a ranar kiyama. To me zai ce? Allah ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka iska, ya baka ji, ya baka gani, ya baka kaza, ya baka kaza, abin da bai lissahuwa. Kai kuma ya ce ka kaɗe ta shi ka bauta mai, kai kuma ba shi ka kaɗe ta ɗin ba, ba shi ka bauta mawa ba, ka bauta ma wani abin banza. To wace hujja za ka kawo ka kare kanka wajen Allah? Ba ta. To kuma la yuzan alladhina kafaru, idan aka gabatar, aka ɗauko shaida a kowace al'umma, aka gabatar da shaida, la yuzan alladhina kafaru, ba za a ba da izini ga wanda suka kafirce ma Allah a ce su kare kansu ba. Wala hum yusta'tabun, ba za a nemi su kawo uzuri ba. A to a ce meye uzurin ka kai Allah ya halicce ka, yayi ma kaza, yayi ma kaza, meye uzurin ka da baka bauta ma Allah shi kaɗai ba, kaje kana bauta ma wani? Ba za a tambaye su ba. To wani uzuri? Ai ba su da uzurin da za su kawo, ba yadda za su kare kansu a wannan rana, a wannan rana. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Allahu akbar. Wa idza ra'a alladhina zalamul azaba, idan azzalumai wanda suka kafirce ma Allah suka ga azaba ga ta kuru-kuru, fala yukhaffafu anhum, ba a sauƙaƙa masu, ba sauƙi, kullun ƙaruwa za ta yi. Wala hum yunzarun, kuma ba a saurara masu, ba saurarawa, ba ɗaga ƙafa. Allah ya kiyaye mu. To ai ana so a yi imani ne tun kafin a ga azabas. In an yi imani tun kafin a ga azaba, an yadda akwai ta, an kauce ma inda za a haɗu da ita, to sai a kuɓuta a zauna lafiya. Amma ba a yi imani ba har sai da aka kai ga ganin azaba, to ai kuma lokaci ya ƙure. In ta kai ga har kafirai sun ga azaba, to ba maganar sauƙi kuma ba ɗaga ƙafa, ba saurarawa. Wa idza ra'a allazina zalamul azaba fala yukhaffafu anhum wala hum yunzarun. Kafin a kai ga azaba ake neman mutum ya gyara, ya tuba, ya gyara aikin shi. Amma ga ka gaban alƙali an gabatar da kai, ga laifukan da kai, baka nemi gyarawa tun kan a kamo ka ba, kuma yanzu wani uzuri zaka kamo alƙali ka ce kai ga dalilin ka, ga dalilin ka, ko? A ba zai yiwu ba, ko? Hukunci kawai za a yi ma. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, idan waɗanda suka yi shirka suka ga abubuwan da suka yi ma Allah shirka da shi ranar kiyama, su kafirai in suka ga gumakan da suka bauta mawa ko kuma waɗanda dai suka ga bauta mawa koma bayan Allah, ko ma menene ko wane ne, suna ganin su, ƙalu sai su ce a ha'ula shuraka'una alladhina kunna nad'u min dun, yawa ya Ubangiji, ga waɗannan su ne abokan tarayyan nan da muke bauta musu ba kai ba, da ba bauta maka ba, ga waɗanda muka bauta mawa. To itatuwa za a nuna da duwatsu, ko ma mutane ne, ko aljanu ne, ko teku ce, ko rana ce, ko wane ne dai, a su nuna su ce to ga waɗanda muke bauta mawa ya Ubangiji wanda ba kai ba, shi yasa muka shagaltu da bautarsu ba mu bauta maka ba. A to rannan ko ice ne ko dutse ne da aka sassaka aka mai da shi gunki, Allah zai ba shi baki ya magana. Fa alqaw ilaihim alqawla, sai su maida musu magana, su maida ma waɗannan da suka ce suna bauta musu magana.
Su ce kai innakum lakazibun, ku maƙaryata ne, ƙarya kuke, mu ba ku bauta mana ba, mu ba mu kuka bauta mu ba, kun dai bi son zuciyarku, kun yi abin da kuka dama kawai, mu ba mu san ma kuna bauta mana ba. In duwatsu ne da itatuwa su ce in tallahi in kunna an ibadatikum lagabi, wallahi mu ba mu san ma kuna bauta mana ba. Ice dai shi dai ya ga an sassaƙa shi, an mai ido da baki da abin ga an aje kawai ana mai goho, shi bai yadda ma ana bauta mai ba. Haka dutse, haka sauran abubuwa. Za su ce tallahi in kunna an ibadatikum lagabi, wallahi mu ba mu san ma kuna bauta mana ba. Innakum lakadibun, ƙarya kuke, ba mu kuka bauta mu ba, ku dai kun shirya son zuciyarku kun bi kawai, ba mu ka hana ku ku bi Allah ba. To kaga kenan dama haka za ta kasance. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Yayin da waɗanda suka bi biyayya, waɗanda aka bi za su yi bara'a da waɗanda suka bi su, su ma waɗanda suka bin za su yi bara'a da wanda suka bi. Ai walle walle, kowa ya ce alaɗi ne ma, kai ma alaɗi ne ma, ni ba ni ka bauta ma ba, kai na bauta ma, ashe ai kai abin banza ne. To ina ai zance ya lalace kuma an zo makura. Allah ya kiyaye mutu. Waɗanda aka bauta ma ba Allah ba, ko ma meye ko wane ne, za su ba masu bauta musu amsa. In sun ce ya Ubangiji, waɗannan su ne muka bauta ma wanda ba kai ba, za su ce a'a, innakum lakadibun, su maida musu magana sai ƙarya kuke yi, ba mu kuka bauta mawa ba. Kaga kenan me aka bauta mawa? Aikin banza, ba lada ba la'ada. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To nan da masu bautar da waɗanda aka bauta mawa, wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, a wannan rana duk sun miƙa wuyansu ga Allah, duk sun sallama ma Allah. Ya kowa wanda ake bauta mawa ya san shi bai da komai, wanda ke bauta ma wani abu ba Allah ba ya san ashe ya kama iska, yau bai da komai sai me? Sai Allah nan ne da ya bujire mawa a duniya, yau dole dai gun shi zai koma. Wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, duk sun miƙa wuya baki ɗaya ga Allah, saboda ba wani abun kamawa sai Allah ɗin subhanahu wataala. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kirkira ma Allah na ƙarya, wancan ma Allah ne, wancan ɗan Allah ne, wancan kazan Allah ne, bari mu bi shi yayi mana kaza gurin Allah, duk wa dhalla anhum ya bace, ba su gansu ba, su ma ba su yi kansu komai balle su musu. To saboda haka dole an sallama ma Allah, ranar da kuma sallamawar ba za ta yi amfani ba, ma'ana ba za ta hana a sha azaba ba, tunda ba a yi ta kan lokaci ba. Komai za ka yi, ka yi shi daidai gaba shi daidai lokacin shi. In lokaci ya wuce sai dai kai haƙuri ko, musamman imani in aka riga aka je ranar kiyama kuma ai magana ta ƙare. Wa alqaw ila llahi wa salam wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Na'am.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wasaddu an sabilillah, kuma suka riƙa kange wasu gabarin bin tafarkin Allah. Su sun kafirce ma Allah, kuma duk wata hanya da wani zai zo ya yi imani da Allah sun kange ta. Duk wani wanda suke iya kangewa kai ya zo ya yi imani, su ma sun kange shi ta irin miyagun ayyukansu. To waɗannan zidnahum azaban fawqa azabi, za mu daɗa musu azaba sama da azabar da za a yi musu. Suna da azaba ninki biyu kenan. Azaba sun kafirce ma Allah, a ƙara musu kuma azaba saboda sun kange wasu, sun hana su su bi Allah. Su ba su yi ba kuma sun hana wasu su yi, kowanne azabar shi daban. Zidnahum azaban fawqa azabi saboda mai bima kanu yufsidun, saboda abin da suka zama suna aikatawa na barna, saboda barnar da suke yi, su ba su yadda ba, sun yi kafirce ma Allah, kuma suna ƙoƙarin su kan duk wani wanda zai zo imani su kange shi, su hana ya imani, musamman in suna da dama a kan shi. To za su sha azaba ninki biyu, ta kafirci da kafirtawa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم.
Na'am.
وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ya Rasulullah, ka ambata ma mutanenka bayina, wata rana na nan na zuwa, ranar da nab'athu fi kulli ummatin shahidan min anfusihim, za mu tada mai shaida daga cikin kowace al'umma, kuma daga cikinsu za mu tada wanda zai ba da shaida ɗin, shine annabin wannan al'umma, shi zai ba da shaida a kanta da abin da ta aikata. Sannan kuma a kawo al'umma annabi su zama sun wanke annabin, sun ba da shaida, sun yi taskiyar wannan annabin cewa lallai abin da ya faɗi gaskiya ne, ya isas. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula. Ya Rasulullah, kuma akwai in ranar ta zo, kai kuma za mu zo da kai, kai ne mai ba da shaida ala haula akan waɗannan al'ummar taka. Za mu ta da kai, kai ne mai ba da shaida a kansu. Ka isar da aike? Eh, ka isar. To me suka amsa maka da shi? Sun yi imani ko sun ƙi? Kai ne za ka ba da shaida a kai. Ka gani? Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin hajjatul wada, in yi huɗu ba ya huɗu ba, ya ce ku yi kaza, ku yi bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, sai ya daga hannu ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar, ka shaida Allah, jama'a na isar, ka isar ya Rasulullah. Ya ce to Allah ka shaida, Allah ka shaida, na isar musu. Saboda annabi ya yi aikin shi, ya rage namu, in mun karɓa mun aikata mun tsira, wanda ya kauce kuma shi ya sani. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin shi, ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa haliku. Na bar ku akan wani tafarki, wata hanya wadda take fara fat, ba duhu a cikinta, daranta kamar wuninta ne, ko da daranta ma haske gare kamar yadda wunin yake da haske, ba wanda zai kauce ya batta sai hallakakke. To wannan hanya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce yanzu ake gwagwarmaya akan ta. Maimakon kai ta ƙoƙarin fafutukar kai ka tabbata a kai, ka tabbatar da waɗanda ke yadda da kai a kanta, a kuma sai ka zo ka inda ka ɗiba sai ka ce mu ne a kai, duk ku kyala waɗancan duk kahurai ne, mu ne ke kan muhajjatul bayda, sunnan ma'aiki, duk sauran ku ƙyale su kahurai ne, waɗancan kahurai ne, waɗancan yan bid'a ne, waɗancan zindiƙai ne, mu ne daidai. To in ji wa? In ji ka ko? Kai kanka mai bi? To fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kai dai ka bi in ka kama iya fahimtar ka, kai abin da ya kamata ka yi a fahimtar ka, kai don Allah, ka nemi tsira wajen Allah. Amma cewa wai kai ne shiryayye wani ya bata, kai ne musulmi wani ba musulmi ba ne, kai ke bin sunnan annabi wani bid'a yake yi, wannan ƙaryar ka ce. Ka tsarkake kanka, Allah kuma ya hana. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, inji Allah. Allah shi ya san waye yake da tsoron Allah, ya fi jin tsoron Allah. Wanda kuma ya fi jin tsoron Allah to shine na Allah. Saboda haka mu yi hattara, wannan haɗarin duk na malamai ne. In kaga al'umma cikin haɗari, malamai suka jefa su. Miyagun malamai, amma fa miyagun malamai masu mai da addini siyasa don su samu jama'a, don su samu kayan duniya, to su ne haɗari ne cikin al'umma. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya zo, mafi sharrin waɗanda sama take ma inuwa malamai, daga cikinsu fitina ke fitowa kuma gare su take komawa. Ku gama zazzage wasu, ko kuma ku zo kuna zagin junanku, ko ba haka ba? Gare ku ta hito, gare ku ta koma. Kun zazzage mutane, kun kafirtar da su, kun batar da su, kun bid'antar da su, to an kai makura. Yanzu kuma marmara na cin ƴar uwarta.
Juna ake zagi juna. In an kafirta waɗancan saboda suna kaza, suna kaza, suna kaza, mu ba mu yin kaza. To yanzu kuma me yasa ko kuma kuke ta zagin junan ko kuma me ko su ma waɗannan suna yin abin da waɗancan suke yi? Kaga wannan ya nuna a'a, shi kawai dama siyasa ce, bari in bi ta nan in kawar da kai daga nan dan in samu abin da nake so. To saboda haka malamai wallahi sai hattara, in mutum ya kuskure ya zama mugun malami wanda ba Allah ya nufa ba, abun duniya da tara jama'a yake nema, da a ce shi shine kaza, shine yafi wane, shi yafi yawan jama'a, shi ake bi, shine yafi kowa, wannan ita ce gaban shi, wallahi ya hallaka kuma ya hallakar da mabiyan shi. Ta gaskiya duk inda take karɓar ta ake, duk wanda ya faɗe ta bin ta ake, ba sai malamin kawana ba, ba sai shehin kawana ba, ba sai wanan kawana ba, ba sai ɗan ƙungiyarka ba, ba sai ɗan aƙidanmu ba. A'a, gaskiya ita gaskiya ce, addinin Allah addinin Allah ne, gurin kowa karɓar shi ake. Amma wani ta'assubanci na addini, kai layin da kake bi shine daidai ko ina, wannan ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, cutar da musulunci ne. Allah ya kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala ce za mu tada mai shaida daga kowace al'umma, kai kuma za mu zo da kai mai ba da shaida akan waɗannan mutanen naka ya Rasulallah. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma ina jin Ubayyu ne bin Ka'ab ko ya ce zo karanta min Alƙur'ani. Shi ya Rasulullahi, ko kuma Ibn Mas'ud, wallahi alam, wani daga cikin sahabban nan qurra'un nan, wa mai ko Ibn Mas'ud ko Ubayy bin Ka'ab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta min Alƙur'ani. Ya Rasulullahi, in karanta min Alƙur'ani kuma kai aka saukan mawa? Ce ai karanta min, ina so in ji wani na karantawa. Kenan sai kama karanta mai suratul Nisa, yana ta yi, yana ta yi, annabi na sauraron shi, yana ta yi, annabi na sauraron shi, ce har sai da na zo wajen aya makamanciyar wannan da muka karanta. Ka gani? Allah subhanahu wataala yana cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya al'amari zai kasance kenan idan muka zo da mai shaida daga kowace al'umma, kai kuma muka zo da kai mai ba da shaida akan waɗannan mutanen naka. Yace ina ka zuwa wajen wannan ayar sai na dubi fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya daga idan shi ya cika da hawaye yana zubowa. Sai annabi ya dafa ni ya ce hasbuk, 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 ya isa haka nan, ya isa haka nan, ya isa haka nan. A gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallon abin da zai faru ranar kiyama. Allah zai zo da shi ya ba da shaida kan al'ummar shi. Kowane annabi in ya ba da shaida kan al'ummar shi ya isar, ƙila al'ummar shi kafirai za su ce a'a ba haka ba ne, mu bai isan mana ba. Ka ji ba su isan maka ba, ka sun ce baka isan ba, kana da shaida? Eh, ina da shaida. Su waye? Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'umma annabi ne shaida ta. Ko al'umma annabi, ga annabi Nuhu ya ce ya isar da sako, mutane sun ce bai isar ba, me za ku ce? Sai mu ce aya Ubangiji ya isar, ya isar. Ga nan Allah ya gaya, ka gaya mana ta harshen manzonka, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Duk ba ga yana ana karanta mana kisoshin annabawa da yadda suke da manzannin su ba, mu ba da shaida a ya isa, ya isa, ya isa. To wane ne zai ba ku taskiya, wato ya tsarkake ku kan cewa shaidar da kuka yi gaskiya ne? Sai mu ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce to magana ta kare. Eh, shi annabi ba a neman ya kawo wata shaida kuma, shine shaida ta ƙarshe. To haka al'umma shi zai ba da shaida a kanta. Wannan Allah ya subhanahu wataala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ku al'umma annabi mun sanya ku al'umma ce adalai dan ku zama masu ba da shaida akan sauran mutane, sauran al'ummatai, kuma manzon ku ya zama shaida akan ku. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka tsiratar da mu, ka sa mu gama lafiya. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula wa nazzalna alayka alkitaba. Ya rasulullah, mun saukan muka da wannan littafi, gagarumin littafi alqur'ani, Tibyanan likulli shay'in, mai yin bayani ne ga kowane abu, kowane abu alqur'ani na bayani akan shi. In ka ga baka gane abu cikin alqur'ani ba, to kayan aikin ka ne kaɗan, je ka ƙaro kayan aiki, komai na nan ciki. Tibyanan ne likulli shay'in, yana bayanin kowane abu, ya ma bayanin dalla dalla ko ya tura ka inda zaka je a yi ma bayani. Ƙwarai kuwa. To irin wannan ya ɗauki wasu suna cewa ba ruwansu da wani hadisi, ba ruwansu da wani magana ta wani malami, su dai alƙur'ani kawai, saboda ya Allah ce komai akwai a cikin shi. Eh, komai akwai a cikin shi, amma ai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayani game da alƙur'anin, ko ba zuwa ya kawai ce ga littafi nan ku karɓa ba, yayi shiru. Ai yayi bayani, inda ba a gane ba shi ke yin bayani. A gani in Allah ya ce a yi kaza, to ya za a yi kaza ɗin? Duk manzo Allah za a gani, kun ga abin da Allah ke nihi, ga abin da Allah ke nihi. In na aikatawa ne, annabi ya aikata a gani, a ruwaito to guri aiki a kaza da Allah ya ce a yi, ga yadda aka ga annabi ya yi shi, kuma ga yadda annabi ya ce a yi, annabi ya ce a yi kaza, ya ce ka a yi kaza. Ba su ne hadisan ba? To in baka ce ba ruwanka da hadisai, ya za ka yi gane? Kowane abu akwai a ciki, amma ai sai kana da kayan aikin ganowa. Nikan ba da misali in ce shi alƙur'anin nan misali kamar ƙasa ce wannan da muke takawa, komai na nan cikinta ai ko? Ƙila kana da wata gona ta kai eka kaza ko hekta kaza, amma kai meye gurinka a nomanka? A gurinka kai dai ka inda Allah ya kawo ruwa a yi ma haro, ka ja kunya, ka zuba taki, kai shuka, kaka ka kwaso amfanin gona. Ka gani ko? Iya kayan aikinka kenan kai ko? Iya abin da ka ɗiba a ƙasa kenan. To wani in ya zo sai ya ce kai kai kai, in ya sa nashi kayan aikin ya duba sai ya ce yo kai wannan gonar da kake nomawa, ai da ka san ma abin da ke ciki da ba kai noman ba. Ai daidai nan in an tona akwai in aka ci mita kaza za a tadda zinare mai yawan mita kaza, zurhin shi da faɗin shi kaza. In dai akwai kayan tonowa za a tono wannan. To yanzu Allah in ka san gonarka akwai zinare za ka iya tono shi, ka tsaya a noma kawai. Wani in ya zo sai ya ce, ƙila ko wani in ya zo da kayan aiki sai ce nan akwai fetur, za a iya samun fetur mai zurhin kilo mita kaza, mai faɗin mita kaza, inda za a tona nan gurin. Amma kai tunda ba ka da kayan aiki fa, shikenan sai dai kai dai kai haro kai huɗa kawai ka kwashi masara da dawa ka je ka ci abinci ko. Amma inda za ka iya tono wannan gwalagwalan, ai ba za ka ma yi noman ba, sai ka ce duk a haƙe gonan ma ko. To ba ka da kayan aiki sai ka yi haƙuri. To haka alƙur'ani yake, kowa zai ci moriya, zai gano, zai samu ilimi gwargwadon kayan aikin shi. To kayan aikin kuma su ne hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sauran ilimomi wanda malamai suka fidda, da kuma irin haske da fahimta da basira da Allah zai zubo ma mutum gwargwadon yadda ya so, kamar yadda bayan Allah ke ta fitar da istinbadin ahkamu cikin alqur'ani da hadisan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai kuskure babba akan mutum ya ce shi ba ruwan shi da komai sai alqur'ani, saboda Allah ya ce bayanin komai na ciki. Haka ne wa duk wanda bai imani da alqur'ani ba, ai ba abin da zai amfane shi, shi kafiri ne. Dole alqur'ani shine tushen komai, kuma duk wani ilimi da za ka yi taimaka ma alqur'ani yake. Soja ne ko ɗan sanda ko SS ko mai gadi na alƙur'ani, kowane irin ilimi za ka yi ana yin shi ne dan a gane kowane ilimi ana yin shi ne, in dai na musulunci ne ana yin shi ne dan a gane alƙur'ani. Kai har na duniyar, in ka zurhi a ilimin kimiyya kuma ka san alƙur'ani, to kimiyyar da za ka fitar da alƙur'ani tana da yawa. Ka gani? Kowane ɓangare, in geography ka karanta, so ƙur'ani ka gani. In likitanci ka karanta, shigo alƙur'ani ka gani. In science ɗin ka karanta kowane iri, shigo alƙur'ani. Science na nan, sai in dai kana da kayan aikin za ka yi ta tonowa ka ga ashe ma da can yawo kake kawai.
Kowane fanni na ilimi sai an je an gama bincike, an gama bincike, an yi nisa, an tafi, ana ta murna an gano wani abu. Da an zo masana alƙur'ani sai ya ce, a to ai dama ba Allah ya ce kaza ba, kenan an wuce gurin. Dama ba Allah ya ce kaza ba, a to ai duk wannan aikin ƙarƙashin wannan aya kuka yo shi. Saboda haka alƙur'ani tibyanan ne li kulli shay'in. Tabbas kamar yadda kowane musulmi ya sani, alƙur'ani ba abin da ya rage, komai na ciki. To amma fa baka iya gano komai ɗin kuma sai ka haɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka haɗa da ilimomin da malamai suka fitar masu amfani, zaka ga sannan ne ma zaka san alƙur'anin ai, sannan zaka san alƙur'anin sani na haƙiƙa. Yanzu misali sai Allah subhanahu wataala ya ce maka lillazina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Magana ilahi sai a ce to wannan miya Allah ke nihi a nan, sai a ce to ai ga wata ran a fatan manzo Allah ga abin da ya faru, wata mata ta ƙara mijinta, ga yadda aka yi, ga yadda aka, oh to shine ma'anar wannan aya, shikenan sai ka gane, ko ba haka ba? Yawwa, to duk haka ake gane alqur'ani, ka gane shi da kyau. Amma ka ce ba ruwanka da komai sai alqur'ani, to har yau dai muna ƙara jawo hankalin masu wannan ra'ayin. Mu ba mu ce musu kafirai ba, mu ce musu zindiƙai ba. Wanda ya riƙe alƙur'ani ya fi ƙarfin kafiri, ya fi ƙarfin zindiki, ko? Yawwa, musulmi ne cikakke wanda ya riƙe alƙur'ani, amma dai fahimta ce ta goce, an goce tasha. To ya kamata a sake komawa cikin alƙur'anin ai bincike da kyau, za a gane gaskiyar duk waɗancan abubuwan da ake cewa ba za a bi su ba. In Allah ya ba da basira sai a gano su. Ka san sai Allah, komin abu yadda yake da kyau sai Allah ya haska maka. Kamar lokacin da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya ga ana ta yaƙoƙi, ba alƙur'ani a haɗe a rubuce, ana ta yaƙoƙi, ana ta kashe makaranta alƙur'ani, da yaƙin ma'abuta ridda da wasu yaƙoƙi da aka yi na futuhat. Ya ce to ya halifata rasulullah, ina ba da shawara, me zai hana mu zo mu tattaru a kira masanan alƙur'ani nan a rubuce alƙur'ani ya zama komai akwai shi guri ɗaya. Daga ga Abubakar radiyallahu anhu cewa kai Umar, kakka sa ni in yi wannan bid'a, abin da annabi bai ba, bai ce mu yi ba, shine zaka ce yanzu wai mu zo mu yi. Kai Umar, ta ce mun da gani. To amma sai na Umar da yake ya san fahimta ce, Allah ne yake jeho mutum abu, sai yake ya kawai yana ta addu'a, ya Allah, in dai wannan abun alheri ne, yadda ka haska mun na gano shi, Allah ka haska zuciyar Abubakar, shi ma ya gano wannan abin da na hango din. Yana ta yi yau da kullum, sannan sai Abubakar da kanshi ya kira ce, kai Umar zo, magana na taka gaskiya ce, abin da ka hango ɗin nan zai iya kasancewa, mu zo, na yadda a zo a yi lujina, a yi kwamiti, a rubuta alkur'ani, kowa ya kawo abin da ya haddace, a tabbata a samu ƙwararrun makarantar su, kowa ya kawo abin da ya haddace a rubuta. Ka gani? To kaga ashe in wani bai gane wani abu yana ta sukan shi, yana ta sukan shi, to kai ma ba zagin shi za ka yi kai ta faɗa da shi ba, kai mai addu'a, Allah, in dai wannan abin alheri ne, yadda wannan wane ya kasa ganewa, Allah ka ganar da shi, shi ma ya gane, ya zo mu tafi tare. Ko ba haka ba? To don haka masu cewa su ba su ruwansu da komai sai alqur'ani, ba ruwansu da hadisan manzo Allah, suna ta zagin Buhari, Muslim, waye, da Allah su bari. Wannan bayan Allah aiki suka yi ma addini, alhamdulillah, kuma ana cin gajiya aikinsu. Yau wato, amma tunda fahimta ce tasha ce ta goshe goce ake wannan, to muna roƙon Allah ya haska musu cikin alƙur'ani su gane cewan waɗancan abubuwan ba sharri ba ne, alkhairi ne. Allah kai mana muwafaka. Kamar yadda muke addu'a ga dukkan musulmi, Allah ya ganar da mu, ya ɗora mu kan tafarki madaidaici, mu tafi tare, a daina abin da aka tsiro da shi na sharri, kafirta juna, bid'antar da juna, raba masallatai, raba masallatai ya ma riga ya zama fitina a nan ƙasar. Yanzu wannan kafin a ce nan ƙasar an koma wai masallaci bai ɗaya ne duk na musulmi ne, akwai wahala. Saboda ai kamata ya ko an rabu a wani abu a sallah dai ana nan haɗe. Idan kun rabu da mutum a wani abu, amma za ku zo sallah ga kafaɗa ka ga tashi, za ku yi azahar, za ku yi la'asar tare, ai da sauƙi.
To amma ko a me aka haɗu, inda za a rabu gun sallah, ai da sauran magana. Ko ba haka ba? Za a haɗu a wuni ana magana addini, ana hira, ana wa'azi ma, ƙila malamai ne an haɗu ai wa'azi, malam wane zai magana kan kaza, wane malam wane zai magana kan kaza. Nan an yadda kowa musulmi ne. Ai hira addini, ai hira abubuwa. Amma da lokacin sallah ya kuma ya fara waige-waige. Ina irin naka suke, ina irin naka suke, wani masallaci ne irin naku? Ka ji wani sharri daban kuma. Amma duk wancan tarayyar da aka yi wai bata hasa an zama ɗaya ba. To ai gara a ce ko ina a rarrabe ake, amma in an zo masallaci za a haɗu. To babban sharrin da aka samu a wannan ƙasa a musulunci, raba masallatai ɗin nan, raba makarantu ɗin nan. Allah ya gyara ma makaranta, amma masallaci duk gurin ibada wanda kowa iri ɗaya zai yi, a ce wai wani na kallon wancan masallacin ba masallaci ba ne. To an yi, an yi, har ma dai kai mutanen ma sun fara gajiya dai, waɗanda ake ja ana kai su inda ake, duk sun fara ma gajiya yanzu. Mafi yawan mutane ko ina ma sallah suke yi. To ai dama siyasa ce, kowa gina abin da yake so yake dan ya biya bukatun shi. To duk mutane su kuma sun gaji, bi suke kawai, su ba wata fa'ida suke samu ba, su Allah suke bi, bauta Allah suke yi, amma an kakkasa musu hankali, duk an fara gajiya. Mafi yawan mutane yanzu duk inda sallah ta kama ka kawai yi kake, kuma haka ne daidai. Allah ya kiyaye mu. To mu je mala. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Alquran nan mun sauka maka da shi bayanin kowane abu, wa hudan kuma shiriya ne ga duk wanda ya bi shi, wa bushra kuma bushara ne ga wanda ya bi shi, ana mai bushara da cewa zai tafi gidan rahama in ya bi alqur'ani. Dan shi alqur'ani jagora ne ƙwararre wanda in ka bi shi, ka bi shi, ba inda zai tsaya da kai gidan aljanna. In dai ka bi shi, ka aikata abin da ya ce, ka karanta shi da gaskiya, to in kana bin shi, kana bin shi, ba inda zai kai ka har cikin aljanna, har gaban manzo Allah sai ka haɗu. Allah ya sa mu dace. Amma fa duk waɗannan abubuwan, wa hudan wa bushra lil muslimin, ga musulmi fa, wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah, yake bin umarnin Allah, yake kiyaye dokokin Allah, shine musulmi ko? To shike alqur'ani ke zama mahudan wa bushra, ya zama mai shiriya, ya zama mai bushara, bayan ya mai bayanin komai da komai. To Allah ka sanya mu cikakkun musulmai. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma tawaffana ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kiyaye imanin mu. Allah ka kiyaye rayuwar mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk fitinonin da suka addabi al'ummar mu, Allah ka ba mu lafiya. Masu tada ƙayar baya a kasa zaman lafiya, Allah ka kame hannuwansu. Allah ka shiryar da zukatansu. In wasu ke sa su, Allah ka hana su. Kowa Allah mu kwarkwaɗe shi a hannunka take, in ka hana shi ya hannu, in ka ƙyale shi ne zai yi abin da yake. To Allah ka riƙe hannun kowa wanda zai yi wani abin da zai kawo tashin hankali a al'umman nan, Allah ka riƙe mana shi ya daina, mu zauna lafiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai tambayoyi. Shikenan. To kahin ayi tambayoyi, ayi abun nan, akwai maganar gidauniyar marayu da sauran abun. Jiya mun ƙura lokaci sai aka samu ɗan abun da bai taka kara ya karya ba, saboda duk mutane an tashi. To alhamdulillah, za a masu zagayawa za su zagaya. Wannan gidauniya ta masallaci ce nan kawai. Duk wani wanda ya je wani guri ya ce wai liman ya ce ya ba da gudunmawar marayu, ƙarya yake. Duk wanda ya rubuta takarda ya je wani guri ya ce wai liman ya ce ya ba da takardar marayu na masallaci, ƙarya yake. Amma akwai kwamitin marayu haɗaɗɗe na local government baki ɗaya, na wanda muka yi haɗaka na muryar ɗariƙa. Shi wannan kuma muna da tsarin shi, akwai ana ba wasu manyan masu hali takardu su ba da, kuma a zo a gabatar ma marayun. Bara ai bara kun gani mun yi na masallacin, kuma an zo an yi wannan ko? Yau to wancan na duk local government ne baki ɗaya, na wannan na haɗaka muka yi. Wannan ko na iya nan masallacin ne, saboda wancan ba zai wadatar da duk bukatun da ke marayu na masallacin namu ba. To saboda haka wancan na nan, kuma wannan iya na masallaci ne. Kuma ai Kwamitoci na nan ƙanana a unguwanni ko da masallatai ƙanana, duk suna da kwamitocin marayu kuma suna yin abin da suke yi ko gwargwado don dai a tallafa, a kamo nan ne a kamo nan. Yawa, to amma wannan kwamiti iya abin da aka samu nan masallaci iya kai shi nan, kuma a nan za a yi amfani da shi. Wanda duk ya je wani guri ya ce liman ya ce ko ga wata takarda daga liman ya ba da wani abu na marayu, to ƙarya yake yi. In an ga wata takarda to ta wancan kwamitin ne na marayu na muryar ɗariƙa, wanda kuma duk mu muka kafa shi don ya zama ya haɗa hancin ko kowane ɓangarori da ɓangarori, kamar yadda Allah ke ta cewa kullum a haɗu a haɗu ka a rarrabu ko. To wannan ɗin ma an ba rarraba rabuwa aka yi ba, ana nan haɗin. Ko bara ma bayan mun yi abin da muka yi a nan, akwai wani fasantar da muka zuba a wancan kwamitin na muryar ɗariƙa don a ci gaba da yin abubuwa. Saboda haka kada mutane su ruɗa kansu da kansu ko su samun ma kansu matsala. Malam, akwai tambaya na? Eh, jiya saboda ba an riga an yi an tashi har sannan aka fara duka ko 15,000 ne aka samu. Yawa, amma kun ga ko shekaran jiya an samu 27,000. Shi yasa a fara da wuri. To malam, tambayar ka, bismillah. Na'am. Yana da mata, yana da uwa. Ya aka samu matsala da matar shi da uwar shi. Na uwar ta ce dole sai ya saki matar. To wai mutum ne yake da mata kuma ta daga da uwar shi. Kuma sai da uwar da matar suka samu matsala, sai uwar ta ce dole sai ya saki matar. To inda ya lallashe ta, ya yi sulhu, ya yi sulhu, abin ya ƙi yiwuwa, ya lallashi uwar ta ƙi hucewa, ya saki matan mana. In ya saki mata wani lokaci ba sai ya ƙaro wata ba. In ya rabu da uwar shi wa, yaushe zai samu wata? Eh? Yawwa, ai na san dai uwa ba a samu wata ko? To mata ko ka aura ka saki kana iya yin 100 ma. Ko ba haka ba? Yawwa, saboda in dai ya zama mai tsaka mai wuya, ya lallashi uwar, ya yi sulhu, ya yi sulhu, abin ya ƙi wa, ya lallashi uwar, ya lallashi uwar ta ƙi lallasuwa, to ya saki matar kawai ya zauna lahiya da uwar shi. Bin kyautata ma uwa da yin biyayya gare ta da kiyaye fushinta wajibi ne. Shiga fushin uwa yana iya kai ka wuta. Ita ko mata ka aure ta ka kyautata mata lallai ibada ne kuma kyautatawa ne kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Radda ka ce ka sake ta, to duk wannan haƙo ta gama idda, wannan haƙoƙin duk sun sauka daga kanka, kuma za ta je ta samu wani. Ko ba haka ba? Yawwa. Eh, in haka abin ya zama haka ka kasa, ya zama kiki ga kayan da za ka yi, to wance ke haƙuri, kin ga ba zan rabu da mahaifiyata saboda ke ba, ina son ki kina so na, gashi kaza ga kaza kaza, amma saboda ke ma ba za ki so in faɗa hallakar da zan je in shiga wuta ba. Ki yi haƙuri, ke kina iya zuwa ki samu wani, ni ma ina iya samun wata, saboda haka ki haƙuri dan in zauna lafiya da mahaifiyata. Wannan haka ya kamata ya yi. Na'am. Kada ya kuskure ya shiga cikin lalatattun mutane wanda za su ɓata da uwarsa saboda matar shi. Wannan ya yi asara, ya yi asara. Kuma su ma iyayen matan duk kowane guri in da menene Bahaushe ke cewa in bera da sata da dawa da wari. Wani guri in ka ga wannan ai fawa ce guda biyu ke haɗuwa. Ita uwa na ganin tana da fawa, ita kuma mata ta zo gani take tana da fawa. To in ka nuna wa matarka tana da fawa da ta fi ta uwarka, ka kaɗe. Amma duk ka nuna wa matarka kai ma fa ƙarƙashin fawar uwarka ka take kake. Saboda haka dole in tana son zaman lahiya da kai ta saurari mahaifiyarka, sai mata ladabi kamar yadda take ma uwarta. Ka gani? To in bata yarda da haka ba, ai rabuwa da ita yafi alheri ko? Inda in ka rabu da ita ka samu wata. Uwa kuwa ka rabu da ita baka samun wata, kuma ɓatawa da ita zai iya kai ka wuta. Allah ya kiyaye. Na'am. Yau kamar yadda yake cewa wata kuma uwar ita kuma ya kamata a yi wata uwar nasiha. Wata uwar sai ta zama da ita da matar ɗanta ta mai da ita kamar kishiya. Akwai mata iyaye masu irin wannan mugun halin. Balle in gida ɗaya ake, don haka wani lokaci rashin zama gida ɗayan ya fi alheri. Da ta ga ya shigo da leda ya shiga ɗakin matar shi, to shi kenan ta gune. Ya sau ma matar shi ya banza da ita. Da ta ga matar shi da wata sabuwa a tamfa, shi kenan to Matar ya tare kan matar shi, ni mu ya ban mu hakan. To ba haka ake yi ba. Ya kamata iyaye masu wannan mugun halin su bari. Uwa daban, mata daban. Mu'amalar da mai gida zai yi da matan shi daban, ke kuma uwa mu'amalar ki da shi daban. Ki kau da kai daga abin da yake yi da iyalan shi. Shi kuma wajibi ne ya zo duk abin da yake na kyautatawa ya kyautata muke, ya muke na alheri. Wannan shi ne. Amma da zarar uwa ta sa ido kan zamantakewa abin ga, to in ta sa kishi, sai ka ga matan nan ta zama ana kishi kaman kishiya da kishiya. Wannan sai ya jawo matsaloli. Su kuma 'ya'yan zamani yanzu su kuma suna da nasu matsala. Wata in dai aka ce ga uwar mijinta, to kuma ta ɗau zafi da ita kenan, ko ba haka ba? Yawa da yawa lalatattun 'yan mata da zawarawa yanzu, abin da in ana neman su da aure, abin da suke cewa, yaya saurayin naki, ba hawan jini ko ba olsa? Ba hawan jini ba olsa. Wa'inda in akwai kishiya hawan jini, akwai hawan jini kenan. In akwai uwan miji, to olsa kenan. Wato saboda iskanci da lalacewa sun fi so su auri wanda bai da uwa, bai da wata mata. Kaga sai ita kenan, sai inda ta murɗa shi, sai inda ta juya shi. To ko ba ka da uwa, ba ka da wata mata sai ita, in ka sake ka biye mata ta hallaka ka. Wannan lalatattun matan na zamani wanda ba su san komai ba he duniya, ba ruwansu da Allah, wallahi ko ita kaɗai gare ka, in ka biye mata kwata wuta. Saboda haka kai hattara, balle in kana da uwa, in za ta raina uwarka, watsar da ita ka rungume uwarka. Wannan shine gaskiya. Na'am. Na'am, game da tarawihi. A tarawihi in kabli ta samu ko ba'adi, za sai a yi, za a yi. A koma a tambayi mai ahlari, ya ce mantuwa a sallar nafila kamar mantuwa a sallar farilla ne, amma illa fi sitti masail, inda nafila ta bambanta da farilla kawai wajen mantuwa guri shida ne. To wannan kuma sai mutum ya je ya nemi guri shidan cikin ahalari, ba sai ya yi tahiya mai nisa ba. Na'am. Shikenan ko? Allahumma hadina fiman hadaita wa afina fiman afaita. Lokacin sahur gobe. To har yau dai lokacin daina sahur gobe, alfijirin gobe, 5:30 gobe za a daina sahur. Saboda haka dan a kiyaye, amma ka a kore, a riƙa dan baya baya saboda ka a samu matsala. Shi lokacin sahur yanzu kullun ja baya yake, amma lokacin shan ruwa ne za ka ga yana ɗan ƙara gaba shi kuma. Lokacin shan ruwa zai riƙa ci gaba, amma lokacin sahur baya yake yiwa. To Allah ya mana muwafaqa. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا يدى.
Fatiha da Salatul Fati.
الذين